الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kuna ne ko?
Idan ne.
Wa mukkina mudda'ir ruju'a min bayyinatin.
An makana mai da'awar komowar shaidu a ce kawo shaida. Mutum ne shaidu suka zo suka shaida, suka ce ana bin ka kuɗi. Bayan sun shaida, alƙali ya yanke, ya ce ka je ka biya. Ka biya, ka biya, sai ka zo ka ce alƙali fa bayan fa sun shaida sun ce ana bin sun kuma da ka ba sun je sun koma wani sun ce da ba ƙarya suke yi. Sai alƙali ce to kawo shaida ka tabbatar mana da wannan. In alƙali ya tabbatar da wannan, sai a ce sai sun biya. Ka gane ko? Sai a ce shaidun su biya wannan kuɗin a wannan abin da suka shaida kai.
Kayaminin.
Kamar rantsuwa ma haka, da ya zo ya ce da alƙali shaidun nan da suka shaida suna ana biya kuɗi, sun da sun ce ƙarya ke, ce kawo shaida. Sai ya kawo mutum ɗaya. Sai alƙali ce ai wannan ba adali ba ne. Sai ce to shikenan, to su rantse ba su dawo daga shaidar su ba. Sai a ce to ku rantse ku. To in sun rantse su kuma, in ba su rantse ba sai su biya kuɗin su shaidun. Ga shine aka ce za a ce su rantse kai mini, amma In ya zo bil ladin ai bi qarinatin, shine ma ladin sai in ya zo da qarina, shine qarina ta sa ya ce ai na zo da shaida ɗaya, an ce ba za a ce ba adali ba ne.
in ata biladihin.
To tun da haka ne, to su su rantse shaidun su ce ba su dawo daga ba su canje, ba su janye shaidar su ba. To in ba su rantse ba, sai in su rantse sun kuɓuta, in ba su rantse ba sai sun biya kuɗi.
Wala yuqbalu ruju'uhuma an ruju'i.
Ba a karɓar kowasu kuma komowa ga komowa. Shaidu da suka zo suka shaida ana bin kuɗi, alƙali yanke hukunci, sai suka zo suka ce ƙarya suke yi, sai alƙali ce to sai kun biya. Asin da ba suka ce alƙali ai fa ana fa bin kuɗin nan, ba su kuma warware. To wannan magana ta ba za mu yarda da ita ba. Can dai da suka ce su ƙarya suke din sai sun biya kuɗin yanzu. Sai a ce wata ƙillaha nadama suka yi saboda an ce za su biya kuɗin, kuma suke zo su koma su ce kuɗin yana nan ana bi. To ba za mu yarda da wannan ta biyun ba. Ta farkon dai da suka ce sun janye ƙarya suke, to sai sun biya kuɗi.
Wa in alima al-hakimu bi kazbihim wa hakama
falqisasu. Yau kuma idan alƙali ya san shaidun da suka zo suka shaida ƙarya suke yi, sai ya kama wani ya masa hukunci, ya yi masa bulala, ko ya sa ya biya kuɗi, ko yanke masa hannu. To aka tabbatar da alƙali ya san ƙarya suke, to falqisasu, sai mu tuba alƙali masa bulala. Ta ci gida kuma yau alƙalin za mu zane yau.
Na'am.
Ba ni.
Na'am.
Sarki ne zai, ba ni ne zan yi ba. Sai sarki ce a zana alƙalin shi ma, in kuma yanke hannu ne ce a je yanke masa hannu. Shari'a musulunci ai ba ta da wasa.
Wa in raja'a an talaqin
fala gurma, amma inda hala.
Inda hala.
Mutum ne yau kuma, ana ji ko? Suka ce ya saki matarsa, alƙali ce shikenan aure babu. Bayan an kashe aure sai suka ce ƙarya suke yi. To fala gurma, ba abin da za su biya in dai da hala, in dai dama ita matar kai daman da suka ce ka sake ta ka taɓe ta, to ba abin da suka bauta maka da sai jin daɗi. Shi kuma jin daɗi da ita ba shi da kuɗi. Sai dai ka je kai Allah ya isa. Amma ba abin da za su biya.
Ka afwil qisasi.
Kamar rangwame na kisasi na amdan shi kuma. Kana ji ko? Wato kisasi mutum ne ya kashe maka, suka ce ya kashe maka dan uwa, ya kashe maka dan uwa da gangan. Sai suka ce shaidu suka shaida ai kai masa rangwame da gangan fa. Tunda kai rangwame, sai alƙali ce to shikenan, ya yake da suna ba kisasi. Sai suka ce ƙarya suke yi. To shi rangwamen kisasi na amdu ba shi da kuɗi. Da na haɗa ne sai a ce diya za a biya. To tunda na amdu ne sai a ce ba abin da za su biya shi ma.
Wa illa.
To wancan da muka ce ai an ce matar in yayi duhuli da ita ko? Ba an ce shi ne ba wani abin da za a bayar ba? Sai aka ce to ai ta matar nan da ya ce an sake ta kuma idan ya ce ya janye shaidarsa, to ai ba taɓe ta ba.
Fa nisfu.
To sai ya ba da rabin sadaki. Aka ce domin saboda aka ce amma wannan ma magana dai da ibiya ce. Abin da yasa aka ce ba da rabin sadaki, wai ana kaddara cewa idan mutum ya auri mace, wai sai ya sake ta sannan bai taɓe ta ba, sanda ya sake ta sannan ta ci rabin sadaki. Aka ce a wannan zance la'ifi ne. Ai zance ko ƙara shine kana ɗaura aure ta ci rabin sadaki a lokacin, ba sai ka ce ka sake ta ba. To tunda haka ne, in an ce kana ɗaura ta ci sadaki, to ko ka ce ka sake ta, sun ce ka sake ta baka taɓe ta ba, to ta ci rabin sadakin ta dama, ashe ba abin da suka bauta maka da shi. Wannan cewa sai ka sake ta ta ci rabin sadaki wani zance ne rarrauna. Kuma sai malai ta ba kansa yau.
Ka ruju'ihima.
Bashi rabin sadaki in mutum ne suka shaida matar da miji, ka saki matar kai ce na sake ta. Suka ce to amma ka tuna ka ce da mu ka yi duhulu da ita, ya ce a ni ban yi duhulu da ita ba. Suka zo suka tabbata a gaban alƙali ka yi duhulu da ita, ka ba sadaki kamili, sai bayan ka biya suka ce a ƙarya suke yi. To sai sun biya rabin sadakin.
Wa tasarraji'ani biduhulin an talaqi.
Ani Kana ji ko? Mutum ne shaidu suka zo gaban alƙali suka ce ai wannan saki matarsa.
Alƙali ya kashe aure. Suka zo biyu suka ce alƙali kuma ya duhuli da ita, sai aka ce sai ka ba da sadaki kamili, ka ba da sadaki cikakke. Bayan ka tafi sai suka ce su hudun sai suka ce duk ƙarya suke yi. Ai gane ko? To wanda suka shaida an yi duhulin su za su ba da rabin sadaki, su wanda suka shaida an yi saki ba abin da za su biya.
ورجع شاهد الدخول على الزوج بموت الزوجية
In an kara ɗalaƙa. Shi wannan ba an ce shaidun da suka shaida cewa an yi duhuli su za su ba da rabin sadaki ba? To shikenan, shi miji ya ce shi dai bai saki matan nan ba. Kuma an ce shaidun da suka shaida an yi duhuli su za su ba da rabin sadaki, tun da daman tun da ya aure ta sai ya ba da rabin sadaki. Su suka ce an yi duhuli, aka ce an ba da sadaki kamili, ba an ce su biya rabin sadaki ba? To sai ya yake da suna, sai mijin, sai aka ce to matar ta mutu kuma.
بموت الزوجة.
Aka ce matar ta mutu. To sai shaidun nan sai su koma kan karuju be waraja shahidar shaidun nan na duhuli da suka ba da rabin sadaki sai su koma wajen miji.
ورجع شاهد الدخول على الزوج بموت الزوجة.
Su koma wajen miji su ce to kai Su ce to kai fa ka ce da matan nan taka ce baka sake ta ba. Yace eh, haka na faɗa. To gashi ta mutu. Yace eh, ta mutu. To saboda haka to su ce ka san a ƙa'idar shari'a almautu kad duhuli. Yace eh. To ashe da muka ce kai duhuli ka ba da sadaki, ashe ko da ba mu shaida an yi duhuli ba, sai tunda ta mutu sai ka ba da rabin sadaki, sai ka ba da sadaki kamili. Yace haka da suka ce to ba mu rabin mu da muka baka, ai yanzu almautu kad duhuli ne. Sai ya dawo da rabin sadakin ya ba su. Gashi to shi ma zai Allah ka ji na abin da zai musu ai.
ورجع شاهد الدخول
A an gaba wannan na gaba kuwa.
ورجع الزوج عليهما
Yawa. Sai miji ce to ni kuma na dawo wajen ku.
بما فوته من إرث
Gashi ku ka hana yin gado tunda kun ce na rabu da sake ta, yanzu abin da ta bari da gado da ban gado sai kun biya ni.
دون ما غرمه.
Abinda wannan kuɗin da ya biya, wannan kuɗin da ya ba na sadaki ba kan za a yi magana ba. A'a, abin da ta bari sai a ce nawa ta bari, a ce ta bar miliyan 10. Yace to dama ni abin da zan gada kaza ne, sai kun biya ni wannan, ni kuma abin da kuka sa ban gada ba domin ku ka hana gado saboda kun ce na sake ta, ni ma sai kun biya ni.
ورجعت عليهما.
To yau kuma in ana wannan halin cewa shi ya ce bai sake ta ba, sai kuma yau sai mijin ya mutu kuma. Ai wannan matar ce ta mutu ko?
رجعت
To ana irin wannan sai mijin ya mutu. To raja'at alaihi sai mata ta koma wajen wannan shaidun da suka ce an sake ta.
رجعت عليهما بما فوتاها
Saboda fawatin da suka yi mata, suka yi mata fawati.
من إرث.
Suka ce to yanzu ko ta ce to kun ga yanzu ku ce an sake ni, yanzu kun hana ni gado, to sai yanzu duk abin da ban gada ba zan kuka hana ni gado sai kun biya ni. Dai kenan.
وصداق.
Sannan kuma rabin sadaki da ba ku bari na ci sadaki kamili ba, yanzu sai kun cika min ran sadaki na kamili, saboda yanzu ai ba yi duhuli da ita ba ne. Ai an gane ko? To yanzu da suka ce da yanzu tunda almautu kan duhulin da yanzu sadaki kamili za a bani, saboda haka sai kun bani rabin sadaki, sai kuma gadan abu da zan gada. Haka za ta ce da shiru su biya ta.
وإن كان عن تجريه أو تقليد شاهدي طلاق أمة غرم للسيد ما نقص بزوجيتها.
To yau kuma mutum ne ba sayyidi ne yake da kuyangarsa tana auren wani mutum.
وإن كان
Ana ji ko? Sayyidi ne yake da kuyanga tana auren wani. Sai ya ce ka fa saka min kuyanga. Sai shi adi ban sake ta ba. Ya kai karar da alƙali, sai aka ce kana da shaida? Ce ina da su. Sai kawo shaidu guda biyu. Shaidu suka shaida eh mu shaidu ne ya sake matarsa. Shi kuma mijin sai je ka shaidu ce waɗannan shaidun nan ai ba mutanen kirki ba ne. Aka soke su. Ba ta koma gidan miji ba? Ko kuma shaidun da suka ce a'a ku da kuke cewa ba ita ya saka ba, wata wance ce, wata ce ya saka da ba wannan ya saka ba, ba ku yanga aka saka ba. Sai alƙali ce to tun aka yadda da zancen sai aka ce ta koma gidan mijinta. Bayan ta koma gidan mijin nata sai suka zo suka ce ƙarya suke yi.
غرم للسيد
To sai sun biya ga sayyidin shi sayyidin wannan kuyangar
ما نقص بزوجيتها
abin da ya tawaya da auren 20,000 ɗin nan sai sun biya shi.
ولو كان به الإن.
To yau kuma kana ji ko, mace ce suka ce an sake ta amma huli ta bayar.
بثمرة
Kuma ya hulun da ta bani ƴaƴan itace ne.
لم تطب.
Ko ba ta ɗibi ba yanzu ta ce suka ce eh an sake ki da hul'i da ƴaƴan itace ba su ɗibi ba. Abinda suka shaidu suka faɗa kenan. Alƙali ya kashe aure.
أو آبق.
Ko kuma a'a sadaki aka bayar na bawa sadaki ta ba da ita matar an sake ta hul'i ne amma ta ba da bawa gudaje. Sai bayan duk an gama da sai kuma suka ce ƙarya suke yi.
فالقيمة حينئذ.
To sai a ce to yanzu sai sun biya miji tunda yanzu gashi ai an riga an biya ko? Sai a ce to sai kun ba da kimar ita yabanyar ta wannan lokacin da kuma faɗa sannan ba ta ɗibin ba.
Sai kun biya kuɗin bawan ba gudu ina gudajen yana halin gudu. Kasa za a sai da bawa baya nan, a ce ga takadiri yayi nawa, wa zai sai shi a halin baya nan? To sai sun biya kuɗin wannan bawan, sai sun biya ta kuɗin wannan bawan ga takadiri wanda a kuɗin in baya nan a ce za a yi masa kiyasi. Abin da za su biya kenan, su biya kuɗin yayi ta ce bata ɗibi ba, su biya kuɗin bawa ga takadirin baya nan, sai shaidu su biya wannan.
Kal itilafi.
Kamar yadda wai misalin sa ne ya buga maka yanzu, da misali kana da yabanya wani zai halaka maka ita, ai ba za a ce wai za a yi kiyasin ta nuna, a'a, kuɗin ta na haka za a yi mata nan da take hali za a ce a biya ko, to shi ma haka za a ce a biya.
Bila takhirin lil husuli.
Ba za a ce wai sai an saurara kuma sai abin ya nuna sannan a yi masa kuɗi ba, a'a, har na haka din ya halaka maka anan za a yi masa kuɗi, to haka shi ma za a biya.
Fa ya garama alqimata hina izin.
Shi ne sai shi ya biya kima ta wannan lokacin ta yayin ta can ba su ɗibi ɗin ba, ta wannan za a bayar, ta bawan kuma yana gujan.
Alal hasani.
A bisa kauli a sanu.
Wa in kana bi itiqin.
To yau kuma in ce sai ka yanta bawan ka, kai sai ka ce ani ban yanta ba, sai ba su alƙali suka kashe duka, suka shaidu suka shaida ka yanta, sai kuma suka zo suka ce bayan sai bawa ya ce shi sai di shi alƙali shi ta bayan yanta ka.
Gariba.
Sai suka zo suka ce ƙarya suke yi.
Garima qimatahu.
To sai sun biya sayyidi kuɗin ƙimar bawa.
Wa wala'uhu lahu.
Kuma amma yanzu walicin bawan ya tabbata kuma sayyidi ne da walicin ba su ne ba, don ba ta suke ka'yantawa na ba, ta suke ka'yanta bawanka, sai alƙali ce gaje ya yantu, kuma suka da suka ce ƙarya suke, to sai sun biya kuɗin bawan, amma sayyidi ne da walicin.
Wa hal in kana li ajalin.
To yanzu kuma cewa suka yi ka'yanta bawan kai zuwa ajali, ka gane ba ta suka yanta shi yanzu ba, ka'yanta ba, ka san ana yanta ba zuwa ajali ko? To yanzu sai suka ce ka'yanta bawan ka zuwa ajali, to yanzu in haka ne sai su biya sayyidi, sai su biya sayyidi kuɗin kimar bawa.
Ya gariman alqimata. Wal manfa'atu ilayhi Lahuma.
Lahuma. Kuma yanzu ajalin in shekara 2 ne, a ce to shikenan, kuma yanzu ku zai rinka muku aiki daga nan zuwa shekara 2, kuna karɓar kuɗi ku shaidu.
Au.
Za ku biya sayyidi kuɗin kimar bawa, amma aiki zai ringa muku aiki daga nan zuwa shekara 2.
Aw tusqatu minhum wal manfa'atu.
Ko a'a, abinda za a yi sai a ce yanzu bawan nan nawa ne kuɗin sa? A ce 100,000. To yanzu da zai aiki daga nan zuwa shekara guda, shekara 2 da muka da aka ce suka ce an yanta zuwa shekara 2, ai sun ce zuwa ajali ko, sai aka ce to zai yi aikin 50,000, sai a ce a cikin 100,000 a kwashe 50, a ce 50 kawai za su biya. Haka za a yi.
Aw yuhayyaru fihi
Ko a'a, ba za a kaddara abu guda ɗaya, sai a ce an ba ku zaɓi, ku zaɓi wanda kuke so.
Aqwalun.
Salasatun.
Wa in kana bi itiqi tadbirin.
Aka ce da kawai da ya ce malam wa in kana bi tadbirin da ya fi mana, tunda ba wani yanci ne wani tadbiri da ya ce cewa yau shaidu da suka zo suka shaida suka ce ka dabbara bawanka, ka ce da shi an tahurin an duburin minni, ba shi da tadbiri ba, kai da ne bayan na mutu, haka ka gaya masa. To kuma bayan alƙali ya tabbatar da wannan, sai suka zo suka ce ƙarya suke yi.
Fal qimatu.
To sai sun biya kimar shi bawan mudabbarin, sai sun biya shi.
Wastawfaya min hidimatihi.
Amma fa kuma shi yanzu bawan ya rinka kuɗin da suka biya ɗin nan, zai rinka yi musu hidima suna karɓar kuɗi, kana ji ko? A ce to ya je kuma yanzu ku zai rinka yi muku hidima kuna karɓar kuɗi har zuwa kuma sai biya sai kun karɓi kuɗin da kuka biya. To sai aka tafi ana yi ba ga gashi nan.
Fa in ataka bi mawti sayyidihi.
To ana can ana karɓar kuɗi sai da ya mutu. Shi kuma ka'idar mudabbari, in sai da ya mutu ya zama ɗa. To kaga sai ya yantu kuma yanzu su kuma ba su gama karɓar kuɗin su ba, fa alaihi ba.
Fa alaihi
su ba ta faɗa musu. A ce ai da mun ku kuka jawo kanku.
Wa huma aula in raddahu dainun.
To kuma yanzu sai aka ce to fa akwai magana. Shi wannan bawan da ake magana fa yanzu kuma ashe ya tabbata sayyidinsa ma ana bin sa bashi ya fi ƙarfin abin da ke hannunsa. Ka san idan kai dabbara bawanka kuma ana bin ka bashi, ko bashi ya fi ƙarfin abin da ke hannunka, tadbiri ya ɓaci. To gashi su kuma yanzu sun biya kuɗin salatin can, suna bin kuɗi, sai kuma gashi yanzu sayyidi ya mutu, kuma ga bashi ya fi ƙarfin abin da ke hannunsa. To in ba sai da bawa za a yi ba, to in an sai da bawa tukunna, kafin a fara biya masu biyan bashi, sai an biya su ragowar kuɗin da suke bi tukunna, su wannan shaidun nan tukunna su ne aula, sannan ragowar a bawa masu bin bashi. Au ba lahu.
Aw barahu.
Ko kuma da a'a, da aka zo bayan saidin ya mutu, sai aka ba za a iya biyan kuɗin da masu bashi suke bi ba, sai an sai da rabin bawan. To idan aka sai da rabin bawan, ba za a ba masu bashi kuɗin rabin bawan ba, sai an fara biya su shaidun nan da suke da an cika musu ragowar kuɗin su tukuna, sannan rago a ba masu bin su bashi.
Kal jinayati.
Kamar yanzu bawan nan mudabbarin nan ma da suka ce ai ka dabbara, suka zo suka ce ƙarya suke yi, ba an ce su biya ka kai sai su kuma su rinka karɓar kuɗi ba, suna cikin karɓar kuɗi sai wani fasa masa kai. To in ya fasa masa kai, su za a ba kuɗin, su haɗa a cikin kuɗin da suke bi, ba sai ne zai karɓa ba, kai za ka su za su shaidun da za su karɓi wannan kuɗin su haɗa a cikin kuɗin su.
Wa in kana bi kitabatin.
To yau kuma shaidu da suka ce ka ɗaura bawan kataba.
Na'am.
Bayan sai da an sai alƙali ya tabbatar, sai suka ce ƙarya suke yi.
Fal qimatu.
To sai ayi masa kima, ba kataba ba, ba za a yi kima, sai sun biya.
Wastawfaya min nujumihi.
To yanzu su sun ce da ka ɗaura bawan kataba, sun ce zaka ka ɗaura masa 100,000, duk wata zai ba da 10,000 10,000, ba wata 10 kenan ba? To sai a ce to shikenan, yanzu ku kuma an masa an yau ba wannan kuɗi misali, sai aka yi ma 80,000 ko 120,000, ko ya kai ko ya kasa ko ya haura. To sai a ce to ku yanzu duk wata ya rinka baku 10,000 10,000 nan da kuka ce da an ɗaura maka taba ko, to ya rinka biyan ku 10,000 10,000 duk wata.
Wa in ruqa.
To ana sai bawa sai gajiya ya kasa biyan kuɗin kataba.
Wa min raqabati.
Ba ana bawa yana kasa biyan kuɗin kataba a bai da shi ruwa ba? To sai bawa ya koma ruwa.
Wa min raqabati.
To sai a sai da bawan kuma a biya su kuɗin su. A sai da bawan rakabarsa kuma yanzu bashin ya nasu ya koma kan rakabar bawan, a iya sai da shi a biya su kuɗin su.
Wa in kana bi iladin.
To idan kuma yau mutum ne suka zo suka ce da kuyangarka, ai kai kuyangar ta ka haifa ta, ta zama ummu walada, sai suka bayan an yi tabbatar da haka sai suka ce ƙarya suke yi.
Fal qimatu.
Sai ka biya kimar ta kuyangar, za su biya ka. To suka biya kuma fa?
Wa hadha min arshi jinayatin alaiha.
To yanzu ita kuyangar tana nan a hannunka, duk wanda ya fasa mata kai su za su karɓi kuɗin adashin jina, su shaidun nan da suka biya tunda sun biya ka.
Wa fi mastafadatu qawlani.
To idan wani kyauta ya kawo ta yan kuɗi ya zakka ya bata, shin shi ma za su karɓa ko ba su karɓa ba? Ana ƙola ne su shaidun.
Wa in kana bi tiqiha.
To idan kuma yau kuyangar kana da ummu walada, kana ji ko? Ka san ita ummu walada sai ka mutu za ta zama ya ko? Sai suka ce ka yanta ta. Bayan kuma da sun ce bayan da ita ummu walada ce, sai suka ce ai ka yanta ta ma gaba ɗaya.
Fala gurma.
Ba abin da za su biya ka, domin abin da suka yi maka fawati a ciki shine dama ita ummu walada an baka dama kai ai ka iya jin daɗi da ita. Ko? To shi jin daɗi a shari'a musulunci ba shi da kuɗi. To tunda suka bauta maka abin da ba shi da kuɗi, ba abin da za su biya, sai dai kai Allah ya isa.
Aw bi itiqi mukatabin fal kitabatu.
Ko kuma yau kana da ban ka ɗaura maka taba, sai shaidu suka ce ai ka yanta ba mukatabin nan, alƙali ce to tafi ka yantu, sai suka da suka ce ƙarya suke yi. To sai sun biya kataba, sai sun biya kuɗin kataba kuma yanzu su shaidu.
Wa in kana bi bunuwatin.
To idan kuma yau bawanka ne, sai suka ce ai ɗanka ne ba bawa ba ne.
Fala gurma.
Ba abin da za su ba za su biya komai ba yanzu, ka gane ko? Ɗanka ne, sai suka ce bawanka ne. To yanzu sai suka ce ƙarya suke, to ba fa abin da zai biya, ba za a ce su biya ka wani abu dan sun wannan ƙaryar da suka yi maka. Ai an gane ko? Ɗanka suka ce bawanka, suka zo suka ce ƙarya suke, to ba za a ce a biya komai ba, sai dai
Illa ba da ahazil mali.
Sai dai idan ba tsallake wani ba.
Illa ba da ahazil mali.
Sai dai idan yanzu sai idin sai ganshi shi kai ka san an ce kai bawa ne ko, kawo kuɗin hannunka. To in ka karɓi kuɗin sai shi wannan bawan sai kai ka ƙara wajen alƙali ce kun mun ƙarya, kun ce ni bawa ne, to sai dina ya karɓi kuɗi kaza, ku bani kaza, ya karɓi mun 1,000, sai kuma 1,000.
Bi irsin.
Eh.
Shine.
Eh, shine ai. Sai dai wai sai lafiya sai kai shi wannan ɗanka ila ba da azul masjid, sai dai yanzu da shi sai mai gidan nasa ya mutu, ai yayi gado ko bayan kuma sun da sun ce ƙarya ne, to sai a ce sai sun biya kuɗin abin da ya gada. Tunda yanzu ai sun ce ƙarya suke ko? Eh, kenan.
Illa an yakuna abdan.
Sai dai idan dama wanda suka ce ɗanka ne ɗin, a da asalin sa bawa ne, sai suka ce kuma ɗanka ne, kuma suka ce ƙarya suke yi.
Faqimatuhu awwalan.
To da farko tukuna, a farkon magana, tunda da sun ce ɗa ne suka ce bawa ne, kuma suka ce ƙarya suke, sai a ce to yanzu sai sun ba da kima tukuna ta bawa ka karɓa. To ka karɓi bawa, ka karɓi kima kai, to ko gashi nan ko shi alƙali ya ce a je ka kima, sai ka mutu gashi nan.
Summa in mata.
Sannan sai kai sai shi sai ɗin ya mutu.
Wa taraka ahara.
Ya bar wani ɗan kuma wanda yake muhaƙƙaƙi ne, ɗansa ne cikakke wanda ba wata rigima a kansa.
Fal qimatu lil ahari.
To wannan kimar da aka ce za a biya, shi wannan ɗan za a bawa. Ai an gane ko? Ai an ce za a biya kima na ƙaryar da suka yi, to wannan in a kima in an kawo ta kimar da shaidu suka kawo, to wannan ɗan na hakika shi za a bawa.
Wa gare ma lahu nisfal baqi.
To kuma ai kuma a ce aka ce to ai an raba su, an raba shi da wannan da suka ce an raba musu, bayan sai da aka raba ma gado, ya ci gado kuma sannan suka zo suka ce ƙarya suke yi, sai a ce to shi kenan yanzu kuma abin da ya gada shi wannan da suka ce ɗa ne ba ashe bawa ne, to sai sun biya kuma abin da ya gada, sai sun biya wannan ɗan na hakika rabin abin da ya gada kuma. Ai an gane?
Na'am.
Tunda ai sun masa ƙarya. Sun ce bayan ba ɗa ba ne bawa ne, kuma suka gashi an ba shi gado, to sai sun ka abin da ya gada din sai an dawo da shi an ba wannan ɗan na hakika.
Wa in zahara dainun.
To kuma yanzu kana ji ko? Bayan duk an gama wannan kwakyariyar, sai kuma ga wani ya zo ina cewa kai ina gidan wane, sai aka ce menene, yace bin sa bashi nake, aka ce ya mutu, yace ai ga takarda ina bin sa bashi. Shi wannan mutumin fa da aka ce an biya kuɗin An ce yana da ɗa, ɗansa bawa ne, an biya kuɗin, an raba gado, ya yake da suna, an biya, bayan an raba gado, an shaidu sun biya kuɗin ɗansa na hakika, sun biya kuɗin abin da wancan ya gada, tunda ya yi ƙarya, ya musu sun yi ƙarya ko? Sai kuma ga wani ya ce to ni ina bin sa bashi.
Yastagariqu.
Kuma bashin ya fi ƙarfin duk abin da yake hannunsa.
Wa hiza min kullin an-nisfu.
Sai a ce to shikenan, da wancan ɗan da ake suka ƙarya a kansa, da wannan ɗan na hakika, sai a ce nawa suka gada, a ce da ba 100,000 ya bari, kowa ya gaji 50,000 50,000, a ce kai ka taka, kai ma ka taka.
Wa kummila bil qimati.
Idan kuma kimar da aka ce da ba wannan ɗan na hakika ita kadai, sai a ce to ai yanzu aka ba shi, ai dubu mai tan ake masa, yanzu kwana 100 kenan, saura 100. Sai aka ce to shikenan, dama akwai kimar ɗan 100 ce, sai a ce ita ma a kawo ta, haɗa musu.
Waraja'a ala al-awwali bima garimahu al-abdu lil garibi.
To kuma su wannan shaidun ba an ce yanzu da suka shaida cewa wannan ɗa ne, bayan ba da suka ce ɗa ne, ba an ce sai sun biya shi kuɗin abin da ɗan nan ya gada ba?
Na'am.
Tunda sun yi ƙarya? To sai su koma su ce da ɗan nan na hakika, kai ka san mun biya ka kuɗin abin da ɗan can ya gada, saboda ka ce mun yi ƙarya ko? To babu wannan kuɗin mu. Shi saboda me ce ai ashe mamacin naka ana bin sa bashi, kuma bashi ba a san ba a gado ba ya tabbata tukunna sai an gama biyan bashi. Saboda haka wancan abin da muka ce an biya ɗin nan muka biya saboda an ba wancan gado, bai ci gadon ba tukunna. Saboda haka sai a biya, ba mu kuɗin mu tukunna, sai su karɓa kuɗin su shaidun.
Wa in kana bi riqin li hurrin.
To yau kuma idan ɗa ne suka ce ai bawa ne, kuma yau abin da suka ce kenan.
Fala gurma.
Ba abin da za a yi masa, ba za a ce sun bautar da wani abu, sai dai gashi nan.
Illa likulli mastu'mila.
Shi to shine wannan, sai dai to shine wancan kenan, wancan shine da aka saraka shi nan. Sai dai shi wannan da suka ce shi ɗa ne, sai suka ce bawa ne, alƙali ce a je a ci gaba da suka ce ƙarya suke yi, sai a ce to shikenan, ba ruwanmu dai. Duk ran da sai idin sai ya shashi aiki, in yi aiki 1,000, sai su ce to yau sai je ce da su to yau fa mai gida na sa da aikin 1,000, ku biya ni, ku kuka ce ni bawa ne, ni ko ba bawa ne, saboda ka biya ni 1,000 na.
Wa malin untuzi'a.
Kuma daren da ya ƙwace masa kuɗi, sai su zo su ce an karɓi min kuɗi 1,000, ba ni ba a hannuna, sai da ya karɓi min 1,000, ku ba ni 1,000 da ya karɓa, sai kun biya shi. Amma in ya karɓa wannan kuɗin ba,
Wala Wala yahuzuhu al-mashhud lahu.
Shi wannan saidin ba zai ce a bashi wannan kuɗin ba kuma. Ai an gane ko?
Na'am.
Ai an ce zai iya karɓa kuɗin bawa in ya same shi da shi. Amma idan ya karɓa, shi kuma zai koma wajen shaidu su biya shi. To idan suka biya shi, ba zai kuma karɓa wannan kuɗin ba, wannan ba da ikon ya karɓa. Saboda aka ce idan za a iya karɓa, to shikenan sai abin ya zama tasalsuli. Su karɓo ya karɓa, su karɓo ya karɓa, sai a ta yin haka. Ko ba haka za a yi ba?
Haka ne.
Shi sa to ba zai ce za a bashi wannan kuɗin da suka karɓo a wajen shaidu ba. In dai ya samu kuɗi a wajen sa wannan wani daban, sa ya iya karɓa kuɗin. Amma wannan kuɗin da shaidu suka bayar, ba dama sai dai karɓa. To ya za a yi?
Wa wurisa anhu.
Idan yana da wasu ƴan uwa, ƙanne ko ƴaƴa ko wani abu wanda da ba da katirin da ɗa ne shi, to sai su gaji wannan kuɗin ya mutu ya bari, sai di ba zai gada ba dai.
Walahu adiyatuhu.
Kai in yana da rai ma ya samu ya iya ba da kuɗin kyauta, sai di bai sai hana shi ba.
La tazawujun.
A ba aure ba, ya samu ci a ban yi da kai aure ba, saboda in kai aure zai hana kai aikin da kake min. Ai ni yanzu aure na kai bawa na ne, saboda haka yanzu, saboda haka ba za ka yi aure ba, ya samu ya hana shi wannan.
Wa in kana bi mi'atin li zaidin wa amrin Thumma qala li zaidin garima 50 li amrin faqat.
An kusa. Ai, ba nan ne
Wa in kana bi mi'atin li zaidin wa amrin.
Idan kuma yau shaidu suka shaida suka ce ai
Li zaidin.
Suka ce da Zaidu da Amru ana suna bin ka 100, Zaidu gashi nan.
Thumma qala li zaidin.
Ka ji ko? Suka ce da Zaidu da Amru suna bin ka 100, sai ka ɗarin ka ba, sai suka ce a'a, ai she na Zaidu ne ba Amru ba ne, kawai shi kaɗai ne ke bin ka ɗarin.
Garima 50 li amrin faqat.
To 50 sai sun biya su za 50 ɗin ta wajen sai sun biya shaidu dan su suka yi ƙarya. Kai ba ruwanka. Sai ka ce kwaje can kwa warware tsakanin ku, ni dai yanzu sai ka kun mun ƙarya, sai an biya ta Amru da suka yi wannan ƙarya, tunda sun da sun ce Zaidu ne kaɗai ke bin 100.
Wa in raja ahaduhuma.
To yau kuma ba akan wannan ba, duk matsalar da muka gaya maka, ai an ce ana cewa in shaidu sun kida shi sai a ce sun da sun janye ko? To ko ina sai ɗaya daga cikin shaida, sai ɗaya ne ya dawo, ɗaya bai dawo ba.
Garima nisfal haqqi.
Sai ya biya rabin wannan haƙƙin, duk tunda matsalar da muke faɗa zuwa nan. Ai an gane ko? Ai su biyu ne suke dawowa ko? To sai ɗaya ya dawo. To ko ina sai ya biya rabin rabin. Ai da rabi za su biya su biyu. To yanzu kuma sai shi ɗaya ya dawo, to sai ya biya rabin rabin.
Karajulin
Kamar misali da za su biya 50, sai a ce biya 25.
Karajulin ma'a nisa'in.
Kamar mutum ne tare da mata suka yi shaida, sai suka janye shaida su. To namiji biya da rabi, mata su ba da rabi.
Wa huwa ma'ahunna fi rabai.
Shi tare da su a cikin shan nono.
Kasnataini.
Kamar mutum biyu ne. Yanzu idan kaga matsala mata misali inda ake sha'anin shan nono. To idan namiji da mata biyu suka shaida, to namijin rabi, matan rabi, wasu suka ce a wannan fa la'ifi ne.
Saboda hukuncin da ake karɓar mata, shaidan mata ba tare da namiji ba. Ai a shan nono in mata biyu suka shaida, ai za ka karɓi shaidar su ko? Ba sai an haɗa da namiji ba. To idan aka haɗa da namiji da mata, idan namijin ba za a ce a rabi yake ba, sai a ce idan ya ce ya janye, sai a ce to a gida uku za a raba, kowa silisi silisi. Haka idan mace in ɗaya ce mata shine, sai a ce silisi silisi za a raba, ba za a ce wai shi a rabi su a rabi ba.
Wa an barihi.
To idan kuma yau duk abin da muke faɗa ba'ali ne aka janye, akan ba'ali ne aka janye shaidar.
Garima nisfal ba'ari.
To rabin ba'alin za a bayar. Kamar misali in ka ce da 100 ne, sai ka za ka ce a ba 100 ba ne, 50 ne ake bi maimakon 100. To yanzu rabin ba ka dawo ka janye shaidar taka, to rabin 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 za a biya ba'alin. Alhamdulillah. Nan ne darasin ba. Na'am. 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 To. Za a yi mata? Na'am. Ai abin da aka ce, a ce in ya faɗa ka sai ce ni kuma na zartar. Haka aka ce alƙalin ya faɗa. Na ce abin da aka ce ya faɗa kenan. Wataƙila ya faɗa ka ba su ji ba. In ta ce ta saki kanta, sai alƙali ce ni kuma na zartar. Ai haka aka ce a yi. Yawa, ka gane? Alƙali sai ce ni na zartar da hakan. Yawa, ta saki kanta sai ce ni kuma na zartar. Saki yayi.
وزاد في التبيان حسن المطلب بعد وسيلة أتى بالطلب.
Ka ji ko?
وزاد في التبيان.
To ya dada cikin tibiyan.
حسن المطلب.
Akwai wani abu da ake yawa husnul madalabi, kyakkyawan abin nema, sunansa wani nau'i ne a cikin balaga.
بعد وسيلة.
To wai ake yin sa, aka ce bayan tsani ne.
أتى بالطلب.
Da abin da ake zo da abin da ake nema. In kana so ga kana so yanzu misali sai ka ce iyyaka na'budu, sai ka ce kuma iyyaka nasta'inu. Ashe iyyaka na'budun nan tsani ne zuwa kan iyyaka nasta'inu. Saboda wai sai ka ce Ubangiji ni ne fa ba wannan fa mai bauta maka. Sai ce a to ba shakka na san ka. Sai ka ce iyyaka nasta'inu, ai kuma kai ina neman taimako. A sai da ka tsara, sai da ka taka nan sannan ka je can. To shine ake da shi husnul madalabi, kai tsari sannan ka tafi inda kake so.
هذا البيت من زيادتي وهو الموضوع الثالث مما يتأنق فيه ويسمى براءة المطلب.
Wannan baiti daɗi nan kan talhis. Shine wuri na uku daga abin da ake kaye a cikin sa. Ana ce baratul madalabi ko husnul madalabi.
وهو من مستخرجات الزنجاني صاحب المعيار.
Shi Zanjani ne shi kirkiro shi. Wanda ya littafin na mi'yar.
وذكره في التبيان.
Kuma a cikin tibiyan ma ya ambaci wannan shi wannan.
قال وحسنه أن يخرج إلى الغرل
Kala ya ce kyawansa mutum ya fita daga wani garari
بعد تقدم الوسيلة كقوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين.
bayan gabata tsanin. Kamar da Allah ta'ala ce kace kai fa muke bautawa sannan kuma kace kai muke neman taimako. Kaga sai ka bari ibadar sannan kuma ka bari neman taimakon.
وقول أمية بن أبي السلتي
Da faɗin Amiyata Abu Salt.
أذكر حاجاتي أم كفاني حياؤك إن شيمتك الحياء إذا أثنى عليك المرء يوما كفاه من تأرله الثناء.
Kaji ko?
أذكر حاجاتي أم قد كفاني حياؤك إن شيمتك الحياء.
Yace yanzu na faɗi buƙata ta ko kunya ka ta ishe ni. Ɗabi'a ka ai kaga ya yabe shi kunya kenan ko? To sai ce
إذا أثنى عليك المرء يوما
to shi ne fa idan mutum ya yabe gare ka da ɗaya rana
كفاه من تأرله الثناء.
a to ba sai ya bujira ba, yaban ya ishe shi, ya ishe shi komai. To ba da mu tsani ne faɗi wannan sai ya gabata wancan baitin.
نعم. قال ومما اجتمع فيه حسن التحلث
Ala ya ce yana daga abin da ke tahallusi ya zo a cikin sa da ba da husnul madalabi.
والمطلب قوله تعالى حكاية عن إبراهيم فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني
Faɗin Allah ta'ala hika ga na Ibrahimu ya ce shi maki ne gare illa rabbal alamin, sai ubangijin talikai. Sai to sai kaji sai tahallusi sai shi Allah zai halaka ni kuma shi ke shirye da ni.
وهو يهديني إلى قوله تعالى
Sai kuma to kuma sai kuma gashi kuma za a sai tahallusi, wannan tahallusi ne, sai kuma husnul madalabi sai shi rabbi habli ka bani hukunci wa aliki bi salihina.
هب لي حكما والقي بصالحين.
Kaji shine kuma husnul madalabin, ga tahallusi ga husnul madalabi.
وأما أصحاب البديئيات ففسروه
Amma babu ta badi'iyati su sun ce abin da ake cewa da husnul baratul madalabi ɗin nan Sun fassara shi.
بأن يلوح الطالب.
Shine mai nema ya nuni.
بالطلب.
Da abin da yake nema.
بألفاظ عذبة مهذبة.
Da lafuzza mai daɗi. A tsarkakewa.
تشعر بما في النفس.
wanda za ta sanar Da za ta sanar da abin da ke ransa.
دون كشف.
Ba amma ba ya fito da abin ƙarara ba, kawai dan nuna.
وتصريح.
Ba tare da ya bayyana ba.
وإلحاح.
Ba tare da nacewa ba.
مقترنة.
Mai ribanya.
بتعذيب الممدوح.
Da girma abin da aka yaba din.
كقول المتنبي.
Kawai faɗin Mutanabbi da ya ce.
وفي النفس حاجات وفي كفدات سكوتي بيان عندها وهداب.
Zuwa ita da shi da kuyan kansa ya gani sai ki sha'awar ta, ya rasa yadda zai yi, to shine sai faɗa wannan baitin.
وفي النفس حاجات.
Yace bukatu ya tabbata a rai.
وفي كفدانة.
Na san ba kai dan binni ne.
سكوتي.
Kawai shi na.
بيان عندها.
A za ka gane ma'anar.
وخطاب.
Kuma magana nake za ka gane, ka gane abin da yake nufi. Sai ce to je a ɗauka na baka ita.
وفرقوا بينه.
Suka rabe tsakaninsa.
وبين الإدماج.
Da tsakanin idimaji da muka faɗa a can baya.
بأن يقدر هناك معنى.
Can a idimaji a kaddara ma'ana.
ثم يدمج غرله.
Sannan ya ɓoye buƙatar tasa.
وفيه.
A cikinsa.
ويوهم.
Ya wahimtar.
أنه لم يقصده.
Bai nufi shi a can idimaji ke bai nufi wannan abun ba, shi ne farkinsa da wannan. Can sai ka nuna ba haka ke ni ba.
وهذا مقصور على الطلب.
Wannan ko ɗalibi ba haka yake ba, shi ba takaita ba, an takaita ba ɗalibi ba da wannan.
وهو أيضا.
Shi ailan kuma cikin zance.
فرق.
Farki ne kuma.
بينه وبين الكناية.
Tsakaninsa da kinaya.
وإن يجب الانتهاء موذن بهتمه فهو البليغ الحسن.
Haka ne.
وإن يجي مؤذن.
Idan abu ya zo.
في الانتهاء.
Mai sana a cikin tikewa.
بهتمه.
Da cika shi, da cika abin.
فهو البليغ.
Shine ake ce shine in an zo to an ga haka an zo da abu mai balaga. An zo da abu mafi kyau.
الأحسن.
Ka zo aka yi magana, a zo daga jin magana ka an san ka zo ƙarshen wata magana ce.
هذا آخر المواضع.
Wannan shine ƙarshen wurare.
التي يجب التأنق فيها.
Wanda ƙaya yake wajaba a cikinta.
لأنه.
Dan cewa shi.
آخر ما يئيه السامع.
Shine ƙarshen abin da mai ji zai kiyaye.
ويرسم في الذهن.
Kuma ya tabbata a cikin hankali.
فإن كان حسنا.
In ya zama abin mai kyau ne.
تلقاه السمع.
Sai ji ya tafe shi.
واستلذه.
Ya ji daɗinsa kuma.
وجبر ما وقع فيما سبقه.
Ya tsara abin da ya kauku a cikin abin da ya rigaye shi.
من تقصير.
Da takaitawa.
وإلا.
In kuma haka ba.
فبالعكس.
To kuma aka sai aka san hukunan hukuncin.
وربما أنسى المحاسن.
To da yawa yakan manta da kyawawan abubuwa a ciki.
الموردة.
Wanda aka zo da su sai ka manta da su ma.
فيما سبق.
Saboda in ka zo ƙarshen sai ya manta da kai abin da can aka faɗa a farko, amma saboda wannan ƙarshen ka shagala da shi ya manta da kai abin da aka faɗa a farko.
مثاله.
Misalinsa.
قوله.
Wannan wani mawaƙi.
وإني جدير إذ بلدك بالمنى وأنت بما عملت فيك جدير، فإن ترد منك الجميل فاله، وإلا فإني آذر وشكور.
Ka gani?
وإني جدير.
Yace sani dai ni Makamanci ne.
إذ بلغتك بالمنى.
Yayin da na kai wajenka da abin guri na.
وأنت بما أمليت فيك جدير.
Kai. Da abin da na gurta makamanci ne daga abin da na guri a wurinka, na guri a wurinka.
فإن تولدني منك الجميل.
In ka jibanta min kyakkyawa.
فأهله.
Ai da mun gidan haka ne kai.
وإلا.
In ba kai ba.
فإني آزر.
To ni mai hanzari ne. Kuma na godiya.
وشكور.
To kaga wannan kaga ya nuna cewa ai ya faɗa cewa ka gode ka da hanzari, ai ka faɗa shine ka ba mutum kalmar ƙarshe kenan.
وأحسن الانتهاء.
To mafi kyan tikewa a cikin kalma.
ما آذن بانتهاء الكلام.
Abinda zancen ya nuna ka zo ƙarshen magana ka.
حتى لا يبقى للناس تشوف البتة.
Har rai ma ba ta rinka tsinkayo ba yanki kana nufin wannan din.
كقوله.
Faɗin sa yana cewa.
بقيت بقاء الدار يا كافاله، وهذا دعاء للبرية شامل.
Ka gani?
بقيت بقاء الدهر.
Ka wanzu. Irin wanzuwar zamani.
يا كافلاhi.
Ya kogen na ahali.
وهذا دعاء.
Wannan fa addu'a ce ba ke.
للبرية شامل.
Ga talikai Shamil mai gamawa. Kaga ai kaga tunda aka ce an yi addu'a, ai kaga an zo ƙarshen magana kenan. Alhamdulillah. To dai akwai wata ɗan tafiya da ta kama tun maulidi ne so dai na yi zuwa zan so je umra. To ko na so da bari tunda dai inda na je tunda aka fara karatu na yau shekara 10 kenan. Mu taɓa dakatar da shi ba dan wani dalili. Na yi ƙoƙari da iyakacin yadda zan yi. Kuma tafiyar ta kama zuwa umrar saboda wasu dalilai. Zan yi sati 2. Saboda ka sati 2 ne, Lahadi 2 ne ba za mu yi karatu ba. Saboda ran Talata zan tafi, dawo Talata. Saboda ka Lahadi 2 ne ba za a yi karatu ba. Saboda ka ba sai an sanar da kowa ba, mai Lahadi 2 ne kawai ba za a yi ba. Amma Lahadi ta uku tun na dawo Talata, kaga za a yi karatu kenan. Insha Allah. Insha Allah zan na so zuwa umrar. Da niyyar dai duk a ziyarci ziyarar annabi je da niyyar kowa da kowa shigar da bukatarsa.
Alhamdulillah, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, Na kusa da na nesa, daga nan zawiyar Sheikhul Qalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jaddada rahama a gare shi. Yau muna gurratu Jumada Saniya, ma'ana 1 ga wata, hijirar 1447, a zamanmu na 195 na sauka ta biyu na karatun littafin Mukhtasarul Khalil, wanda aka ji yadda aka ja baki, aka ji shehi ya yi fassara filla-filla. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Sannan muka ji ainihin wato karatun Uqudul Juman, shi ma na Imamu Suyuti, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Shi ma muka ji yadda aka ja bakin, kuma Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara filla-filla, dalla-dalla. Musamman mun ji muhimman abubuwa guda biyu ko kuma guda ɗaya, shine husnul matlab ko bara'atul matlab, wanda yake nuni zuwa ainihin idan mutum zai yi magana da manya, to akwai hikimomi na Larabawa, zai fara shimfiɗa wasu abubuwa masu ƙayi. To shikenan, da ya kawo buƙatarsa lafiya ƙalau, da ma ya tsaya nan ma bai faɗi buƙatar ba, sai ga ainihin manya sun gane sun biya. Shine bara'atul matlab ko husnul matlab. Muhimmin abu ne a cikin lukal arabiya, idan an fahimce shi yakan baka dama ka gane magana Alƙur'ani, magana Allah sallama. Khalifa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja kwana, mu ci gaba da ainihin karɓar koyi kyakkyawa daga gare shi. Hajiya mahaifi shi, Allah ya ƙara mata lafiya, ya ja kwana, sai Allah ya ƙara lafiya, ya ja kwana. Tafiya da za a yi, Allah ya sa a je lafiya, a dawo lafiya. Dama da ba ko mu faɗa ma za a yi, muna isar da gaisuwa wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama da harshen na kusa da na nesa. Mu mun yadda ana iya aika wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gaisuwa. Ana aika masa daga nan, ka iya aikawa, kuma in wani ya tafi zai je kai tsaye, shi ma ka iya aikawa. Sawa'un ya ambaci sunan ka karara ko ya yi nuni, Annabi yana ji, yana sane. Mu muna da hujjoji akan wannan. Mun sha faɗa a wurare cewa wata rana Sayyida Khadija ce, ana zaune tun a Maka ba kai wannan ma ba a zo Madina ba, ana zaune a Madina, a Makka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama Jibril ya zo wajensa da gaggawa, ya ce Allah ne ya aiko ni wajenka na gaishe ka, sannan ya ce ga matarka Khadija nan za ta shigo wajenka, za ta shigo wajenka, ga tantowa da kayan abinci da abun miya da abun sha, ga ta nan za ta shigo. Tana zuwa, Allah ya ce ka ce Allah yana gaishe ta, ka isar da gaisuwar Allah zuwa gare ta. Ni ma a goyatawa ya Rasulallah, ni ma ina gaishe ta, kuma kai mata bishara da dan ƙaririn gida a cikin aljanna, dan ƙaririn gida a aljanna wanda aka gina shi da gol mai rarakakken ciki. Shi gidan ana ganin abin da yake cikinsa ta waje, ana ganin waje ta cikinsa. La sakhaba fihi wala nasaba. Gidan babu hayaniya a cikinsa kuma ba wata wahala. Na Khadija ne, kai mata bishara. Ashe a iya da wannan dalilin ka iya ba da gaisuwa a kaiwa Annabi Muhammad. She ya yi sarbana da gaisuwa. Ko ba a iya cewa ya wane da wane ba, a ce yan makarantar nan da ake zama da Lahadi nan muna muku tazar muna balaga, to duk suna isar da gaisuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Halifa yana cewa wai baya ganin Malam Mansur. Au, to Umar aka tafi? To da Alhaji Nazifi Umar ma kamar an ce ba a ganin sa.
Na ya tafi China ne? To Khalifa Abdulrazak shi ma. To shi ma tafi umrar? To Allah kawo su lafiya. Eh, mu ma Allah kawo so a shi ne shi mu ma dai Allah kawo to yadda za a yi. Eh, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Fatiha da salatul fati. Rabbil alamin arrahmanir rahim. Na sallallahu alaihi wasallam. Hadi ila siratal mustaqim. Kul huwallahu ɗaya, salatul fati uku, hadiya ga shehi. Allah kai ladan gare shi. Da ya lafi Allah ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ba mu Salatul fati Allah karɓa mana. Alam nashrah alifa Allah ƙara lafiya. Wannan makaranta Allah ƙara mata magada da yawa na kusa da na nesa dan albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Salatul fati. Fatiha gaba ɗaya ɗaya. Amin. Alhamdulillah.